Malam Yusuf, gwamnati ta ka ce ta yi su don su kashe mutane. Ina kai yi da mutanen da ka ansa kuɗin fansa a cikin Government House? Cikin gidan gwamnati ake kawo kuɗin fansa idan an kama ɓarawo daji. Idan ɓarawo ya kama ya ɗauki wani ya tafi da shi daji, in an kai sulhu, an kai sulhu, an ka sasanta, cikin gidan gwamnati ake kawo kuɗi. Yusuf, kana tona ma uwayen gidanka asiri ne. Bari mu gaya muku gaskiya ko mu buɗe maka ita kai tsaye.
Honorable.
Halilu 'yar Katsina shi ya kawo naira miliyan 10 Government House don an shi ɗiyan former accountant general. A gidan gwamnati an kawo annan kuɗin. Wanda ya kawo kuɗin yana nan da rai, yaran da an ka kama suna nan da rai, wanda an ka kama ɗaya ne yana nan da rai ne. To don ɗaya baku da kunya, Yusuf, zaka buɗe baki ka ce wai wani abu, wai in an kama wani ko an ka kama wani wanda ba a gani ba, a je gidan Dauda a je a tambayi Dauda. Dauda Lawal ya zo ne don taimakon rayuwar al'umma, kuma Dauda Lawal ya ba talakawa dama cewa su kare kansu. Amma lokacin gwamnatin ubangidan ga nake kariya, Yusuf, in an ka kashe ɓarawo, duk ƙauyen ake kama a ɗaure, amma in ɓarawo ya je kashe mutum ya sha. Ku ne ba ku son a zauna lahiyar da ku da uwayen gidanku. Lokacin duk da an ka zaburo domin daƙile waɗannan mutane, shine wai kar a ce Dauda ya yi Matawalle iyawa. Sai a yi amfani da gwamnatin tarayya, a yi amfani da minista ne, a ce a zo a yi sulhu, a zo a yi sasanta, kar a shiga a yaƙi waɗannan mutane. To don mi da ba za a shiga a yaƙe su ba? Kotu ta tabbatar da su cewa 'yan ta'adda ne, ta yi declaring ɗinsu a terrorist, kuma terrorist ga ƙasa yaƙi ne ake yi. To da wacce ma'ana za ka yi sulhu da terrorist? Shi ɗin nan mai maganar da baiwa gwamnatin Dauda Lawal fata alheri, wata ne 4 bai da albashi. Dr. Dauda Lawal ya zo ya biya ma'aikatan da aka cuta albashin wata 4. An bar asibitota lalace, an yi auctioning kayansu, in ji Bello Matawalle, an je an kwashe kayan. Dr. Dauda Lawal ya zo cikin kwana 60 ya so a na'urorin ya mai asibitoci daban-daban, misali Yariman Bakura, wanda in mutum yana ganin ƙarya muke ya je ya tambaya. Gwamnatin taku ta ɓare kuma aka tabbatar da Dr. Lawal a matsayin gwamnan Zamfara. Ko ya haƙuri kuka je kotu ɗaya, kotu ta biyu, kotu ta uku, duk aka kore ku. To in ka gaji, malam, hankuri za ka yi. Kuma mun ce ba mu an sai wanka, bare ka yi wanka. Hankuri za ka yi, ran 2027 ka sa zare in kuna iyawa. So in baki zai faɗi magana ya ɗanɗana, don in ya faɗe ta bai san wanda za a maida mishi ba. Kuma wannan kaɗan muka zaƙulo daga cikin abin da muka so mu waɗi. In ka ƙara mu ci gaba, na ba da ɗaya.
Kai tsaye kuna tare da tashar Bahasan Online TV, tasha wadda take kawo shirye-shiryenta tsawon awa 24, inda yau cikin iyawar Allah muka karɓi bakuncin His Excellency Honorable Yahaya Abubakar Yari, mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara fannin siyasa, kuma jigo a siyasar jihar Zamfara ta jam'iyyar PDP. Honorable, kwanan nan ne muka ga wani tsohon ɗan majalisa ya yi bayanai da kalamai kan wannan gwamnatin taku, wanda muke so mu ji daga gare ka, ko akwai ko ka ɗan ji abubuwan da ya faɗa, kuma me kake so ka mayar da shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، abin da nake so in ce basan na farko, mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara muna shigowa cikin gwamnatin nan da karɓarta ga hannun 'yan sari. Abin da ya sa ne wannan godiya, saboda ko da gwamnatin su Honorable Yusuf ta ɓare, talakawa sun ƙagara da lokacin ɓarewa ta yi, kuma sun gaji da irin mulkin da ake musu na kama karya. Sun yi addu'o'i a masallatan Idi, sun yi addu'o'i a masallatan Juma'a, sun yi addu'o'i A cikin ɗakunansu da kuma masallatan Hamsu Salawat cewa Allah ya canza musu. To kaga na farko, Malam Yusuf, kalmar da ya fara cewa baya yi ma gwamnatin Dr. Dauda Lawal fatan alheri. Tun nan farko ya yi judging kanshi da nan. Wannan kalmar da ya haɗi ta farko, to ya hukuntar da kai ne ga mai saurari. To duk abin da zai haɗi bayanta, to an san soki burutsu ne yake yi, kuma ra'ayi ne na ya haɗi, tunda ba a ka tsammanin gaskiya ko adalci ga mutumin da ya haɗi tun farko ba ya son ka. Ya ce bai ma gwamnatin Dr. Dauda Lawal wata alheri, amma har kwanan gobe da sahe mutanen jihar Zamfara suna godiya, suna san barka, suna ala maimaita ga gwamnatin Dr. Dauda Lawal, domin kwanan Dauda Lawal 60 a cikin gwamnati ya fi shekarar Bello Matawalle 4 a cikin gwamnati. To don wani mutum da yake cikin gwamnatin Matawalle ya ce bai mata wata alheri, to sai mi? Gwamnatin da ko da kuka batta wata 4 ba gwamnatin ka cokam ta kasa yin albashi, ta kwashe kuɗin allocation da ake samu daga gwamnatin tarayya na wata 4 ta tafi da shi. Shi ɗin nan mai maganar da baiwa gwamnatin Dauda Lawal fata alheri, wata ne 4 bai da albashi. Dr. Dauda Lawal ya zo ya biya ma'aikatan da aka cuta albashin wata 4, ya biya ma'aikatan da an ka ɗauka aiki don ɗaya ƙara ma gwamnati nauyi, a ce gwamnati ba ta iya biya, ta kasa, ya biya su mutum 400 daga jami'a. An bar Gusau wata 3 zuwa 4 babu ruwan sha, ya zo cikin sati 2 ya tabbatar da ruwan sha a garin Gusau. An bar asibitota lalace, an yi auctioning kayansu, in ji Bello Matawalle, an je an kwashe kayan. Dr. Dauda Lawal ya zo cikin kwana 60 ya so a nan na'urorin ya mai asibitoci daban-daban, misali Yariman Bakura, wanda in mutum yana ganin ƙarya muke ya je ya tambaya. Ya zo ya isko an kwashe kuɗin fensho da garatutin mutane, ba a san inda ya samo kuɗi ne ba. Pensioners suna nan suna alasan barka. To don kai ka ce ba kai ma wannan gwamnati wata alheri, to sai mi? Sannan in shi inda yana da basira da hankali, da shiru ya kamata yi, saboda kamar kare ne, mai gida na cikin gida ya zo waje ya ta haushi. Don yana haushi, mai gidan ba hitowa zai yi ba, don abin da ya tsammani wani abu ne da zai canya wannan karan, shi yasa karan ka haushi. To kai ya hito a canye shi har karan. Wannan shine misalin abin da Yusuf kai. Kuma Yusuf ya ce wai an mun ɗauki askarawa don ɗaya su kashe mutane. Askarawa mun ɗauke su don su kare rayuwar al'umma, sannan kuma mun tarbiyyantar da su tarbiyya irin ta dokar ƙasa, kuma tare da dokar ƙasa an kai. Kuma wurin ƙaddamar da su, an ƙaddamar da su bisa ga ƙa'ida. Majalisa aka kai, majalisa ta yi karatu na ɗaya, na biyu, na uku, na ba da dama akan cewa halattacciyar hukuma ce a jihar Zamfara wadda za ta kare dukiya da rayukan mutane. To amma wai Yusuf ya ce wa'annan mutane a gwamnati ta yi su ne don ɗaya su je su rinka kashe mutane. To Malam Yusuf, gwamnati ta yi, ka ce ta yi su don su kashe mutane. Ina kai yi da mutanen da ka ansa kuɗin fansa a cikin Government House? Cikin gidan gwamnati ake kawo kuɗin fansa idan an kama ɓarawo daji. Idan ɓarawo ya kama ya ɗauki wani ya tafi da shi daji, in an kai sulhu, an kai sulhu, an ka sasanta, cikin gidan gwamnati ake kawo kuɗi. Yusuf, kana tona ma uwayen gidanka asiri ne. Bari mu gaya muku gaskiya ko mu buɗe maka ita kai tsaye.
Honorable.
Halilu Katsina shi ya kawo naira miliyan 10 Government House don an shi ɗiyan former accountant general. A gidan gwamnati an kawo annan kuɗin. Wanda ya kawo kuɗin yana nan da rai, yaran da an ka kama suna nan da rai, wanda an ka kama ɗaya ne yana nan da rai ne.
To don ɗaya baku da kunya, Yusuf, zaka buɗe baki ka ce wai wani abu, wai in an kama wani ko an ka kama wani wanda ba a gani ba, a je gidan Dauda, a je a tambayi Dauda. Dauda Lawal ya zo ne don taimakon rayuwar al'umma, kuma Dauda Lawal ya ba talakawa dama cewa su kare kansu. Amma lokacin gwamnatin ubangidanka da kake kariya, Yusuf, in an ka kashe ɓarawo, duk ƙauyen ake kama a ɗaure, amma in ɓarawo ya je kashe mutum, ya sha. To sai kai comparing matsayinka na mai hankali da gwamnatin ku da gwamnatin Dr. Dauda Lawal, wace ce take son talaka kuma wace ce take kare haƙƙin talaka? So in baki zai faɗi magana, ya ɗanɗana, don in ya faɗe ta bai san wanda za a maida mishi ba. Kuma wannan kaɗan muka zaƙulo daga cikin abin da muka so mu waɗi. In ka ƙara mu ci gaba, na ba da ɗaya. Sannan kuma ka zo ka ce an kasa ga harkar tsaro, an kasa, amma kai da kanka ka sani, ka koma cikin talakawanka in kana iya zuwa wurinsu, amma ka tambaye su da yanzu da lokacin da kun ka bari a gwamnati, da kai da uwayen gidanka da kariya, wanne ne ya fi santi, wanne ne talaka ya aminci, wanne ne ya talaka yake da yancin tahowa ya kare kai ne a cikin wannan abu? Sannan ba wani abu ba ne, ku ne ba ku son a zauna lahiyar da ku da uwayen gidanku. Lokacin duk da an ka zaburo domin daƙile waɗannan mutane, shine wai kar a ce Dauda ya yi Matawalle iyawa, sai a yi amfani da gwamnatin tarayya, a yi amfani da minista ne, a ce a zo a yi sulhu, a zo a yi sasanta, kar a shiga a yaƙi waɗannan mutane. To don mi da ba za a shiga a yaƙe su ba? Kotu ta tabbatar da su cewa 'yan ta'adda ne, ta yi declaring ɗinsu a terrorist, kuma terrorist ga ƙasa yaƙi ne ake yi. To da wacce ma'ana za ka yi sulhu da terrorist? Don abin da an ka ce 'yan ta'adda ne da Hausa, kuma ɗan ta'adda ga ƙasa yaƙi ne aka yi, ko ya tuba ya aje makami ne, ko a yaƙe shi da ƙarfin tuwo sai ya bari. To ya an zo wurin yaƙar su, mun ɗauko machineries da tools ɗin yaƙin su, kun zo kun aza musu ƙahon zuƙa. Kun ce lokacin da Matawallen ya gadi gwamnati, ba 'yan bangan ne da 'yan sa kan suka tara gwamnati, suka tara 'yan ta'addan ba daga ta'addanci? Ya zo ya kame waɗannan gaba ɗaya 'yan banga da 'yan sa kai, ya kama su ya sa gidan yari, kuma ya anshe makamansu. Ɓarayin sun kabi waɗanda ba a ɗaure ba, sun kai ta kashi a ƙauyukansu. Don ɗaya kuna son ku yi siyasa da su. Allah ya gwada muku abinku, sun ka ƙi baku kowace irin kariya. Don Allah shi adda dukkanin kariya. Gwamnatin taku ta ɓare, kuma aka tabbatar da a matsayin gwamnatin Zamfara. Ko ya haƙuri kuka je kotu ɗaya, kotu ta biyu, kotu ta uku, duk aka kore ku. To in ka gaji, malam, hankuri za ka yi. Kuma mun ce ba mu an sai wanka bare ka yi wanka, hankuri za ka yi. Ran 2027 ka sa zare in kuna iyawa.
To honorable, akwai wani abu kuma da aka jihi gwamnatin ku da shi, shine idan aka samu matsala ta tsaro ba ku zuwa ku yi jaji.
Wannan magana ko an haɗe ta ba, Hassan, kai ka san ba haka nan ba ne. Domin halin da ake ciki, ni kaina ni nan an shiga wani ƙauye yankin Talatan Mafara Local Government, na yi tattaki da ni da kantoma na, mun ka je har cikin garin nan tare da matsalar tsaro da ake fama da ita, mun ka shiga mun ka jajanta amma da gwamnatin jihar Zamfara, kuma muka yi musu, muka ba su tallafin da Allah ya kaddara mu ba su. Sannan mataimakin gwamna kwana ne nawa yana zagayen ƙauyuka tare da kwamishinan ƙananan hukumomi da sauran mukarraban gwamnati, ba a wannan ƙauye, ba a wannan, ana ba mutane haƙuri, ana masu sannu, kuma ana ba su tabbacin cewa da izinin Allah wanga abun zai ƙare. So kaga ko an haɗa ma wai ba ma zuwa jaje, wannan wani abu ne daban, ra'ayin mutum ne ya haɗi, wanda kuma mutum yana da mai haɗi abin da a cikin zuciya ce.
To akwai kuma wani ƙorafi da shi wato Yusuf Alhassan Kanoma ya yi na cewa ita majalisa kamar 'yan amshin shata ce, ko zartarwa da kuka amfani da ita kuna yin abin da kun haga dama.
To ai da majalisa da gwamnati da ma'aikatar shari'a kamar Hassan da Hussein ne da Alhassan. Hassan Hussaini Alhassan. Don hukuma ce mai tahiya hannu da hannu da juna.
Gwamnati tana ba da doka a majalisa, majalisa ta yi karatun doka ta tabbatar. Majalisa tana iya yi wa doka ta karanta ɗaya, biyu, uku, ta kama gwamnati, gwamnati ta sa hannu don wannan doka ta tabbata. Sannan a ba jami'an tsaro su tabbatar da wannan doka ta aiwatu a cikin al'umma. Kuma ga wanda ya sa umarnin doka, ana iya ɗauka ta a kai shi hukumar shari'a don a tabbatar da shi a yi wannan. So shi dama abin da ya sa, tun da bai san wurin ba, bai da ilimin wurin, sadda an kai su ba su cancanci zuwa wurin ba, shi yasa suka kawai sun sa'a suka samu suka fada. Kuma da suka fada ba aiwatar da ita kanta aikin majalisa ba, shi yasa bai iya gane ta ba, balle har ya mata hukuncin cewa ko ta iya ko bata iya ba. Mutumin da ba cin zaɓe kai ba, ba cin zaɓe kai ba, Yusuf. Kawai wata dama ce da Allah ya sa ka samu ta kawai shari'a ta amsa ga wasu ta baku, wanda ko fam ɗinka ba daidai ka cika shi ba, ba saye ne kai ba, baka da receipt ɗin ma sayan fam ɗin daga PDP. Kawai an ba ku cika ne don ba ku rija'in ci, kun tabbatar ba za ku iya ci ba. An ka zo an ka ɗauke ku, an ka ce ku ne, kun ka te kuma kun ka yi balandas. Dama duk arzikin da ba zuwa kai ba ka samu kashin walakanci ka kai mai. Shi yasa mun kai mazan fara kashin walakanci, Allah ya ba da iko an ka to an kai muku raka raka, an ka mai da ku inda kun kai to. So ba da za a yi ka san majalisa ko ka san yadda aka zamanta don baka cancanci zuwan ta baka tafi. Amma majalisar mu majalisa ce ta sabin ta kai, kuma majalisa ce wadda ke bada ke aiki irin na majalisa. Mu kuma bayan inda yake magana matsalar tsaro, matsalar tsaro. Cikin mutanen da yake faɗa an kora, an kore su ko wani abu da ya kama da wannan, akwai wanda an ka ba suspension na wata 6 cewa ana zargin shi da alaƙa da 'yan fashi, 'yan fashin daji. A cikin waɗanda an ce a cikin waɗanda majalisar mu ta dakatar, su ma sun dakatar da shi cewa wannan. To kuma majalisar da adda 'yan masu 'yan alaƙa da 'yan fashin daji da wagga majalisar, a ce mana wace amma hauka to. Malam Yusuf, tunda kana ciki, wani ma tambaya, wacce ce mahaukaciya? Ku akwai ma informer na bandit cikin house ɗin ta kuwa da kun kai. To nan ma dakatar da su aka yi. Sannan kuma kun zo kuna ta magana, kuna ta soki burutsu house saboda tana ta matsa akan matsalar tsaro, shine aka cire wasu mutane masu magana akan wannan. Ka faɗi wata magana in kana da ita, in baka da ita ka yi shiru. Dr. Dauda Lawal hero ne a jihar Zamfara, ko ka faɗi ko al'umma waɗanda aka son su faɗi su faɗi. Kuma ya fi ƙarfin mai gidanku, nisan su tsakanin sama da ƙasa ne. Shine bambancin Dauda da Matawalle. Ka san wannan. In kana musu, zan zano ma kaɗan daga cikin wuraren da duka son ka ziyarta. Kai ka san sadda Matawalle ba kwalejin Bakura wanda ake ce makas, ka san sadda ya batta, yanzu ka shiga ga yadda take. In kana yawon ma, ko ka tambayi yan uwanka yan majalisar da a can na jam'iyyar ku su faɗa ma yadda take. In kana so ka je Gumi ka shiga Unity, ka san yadda Matawalle ya batta. Ka shiga Gumi ka gani yanzu ya take. Ka san yadda bari mu koma lokacin gama ɗinka, ka san yadda asibitin Maru take sadda kuke gwamnati da yanzu kafin bayan an kore ku, ya asibitin Maru take? Malam Yusuf, ka san ka je asibitin Anka, in ma baka sani ba ka je ka gani, su faɗa ma yadda Matawalle ya batta, sannan ka ga yanzu ya take. Ka je asibitin Nasarawa, Yusuf, ka gani ya asibitin Nasarawa, ya Matawalle ya batta, sannan yanzu ya take. Tsangaya Gumi babu ita kwata-kwata, kirkira ta an kai cikin shekara guda. Ka je Gumi ka ce a gwada makarantar tsangaya, ka gani ya take. Ka je asibitin garin Maradun can inda Matawalle ya hito, ka tambaye su ya asibitin Maradun take yanzu ya take. Sannan ina so in faɗa ma Malam Yusuf, in na kama ma wa'annan zane lawa gaman 14 sai kun ji kunya, domin ubangidanka abu guda, project guda bai gayyato kowa ya kaddamar ba. Ka sa ido a kafafen yaɗa labarai ka kalla mutum nawa za mu gayyato domin kaddamar da project cikin shekara guda. Ƙarya hauren tsuwa, ubangidanka ya ce ya airport sauran sati 2 jirgi na iya tashi. Yau shekara 4 ko keke na fi shekara gudu wurin, balle jirgin sama. So Yusuf, dan ɗaya baku da kunya. Kun yi shiru, kun yi shiru, kun yi shiru. Baki in ya san abin da ya faɗa bai san me za a maida mishi ba.
So irin waɗanda abubuwan muna tattarawa ne muna ajiyewa. Muna da abubuwa da yawa da muka iya mayan da martani a kansu. Kuma in kayi mai kila don mu kama ka, Yusuf, ka je kai ta zama, al'umma za su yi maganin ka. Wallahi ba mu ba. Gwamnatin da Lawal ba gwamnatin ɗaurin mutane wace, amma gwamnatin mai da martani ce silently.
To, Honorable, duk da yake lokaci ya ƙure, ga ka kai ne mai baya gwamna shawara fannin siyasa, kuma yanzu gwamnatin ku ta yi shekara ɗaya. Wace shawara za ka ba 'yan adawa na ganin cewa sun mara muku baya?
A'a.
Ƙarshe.
Ai akwai 'yan adawa, akwai 'yan jayayya. 'Yan adawa suna mana wata alheri, wa'anda suka san meye demokuraɗiyya, wa'anda suka san meye gwamnati, wa'anda suka san menene ake ce ma transformation, suna mana wata alheri kuma suna yi ma gwamnatin mu addu'a da tsawon da yawancin rai, ba irin ta hauka irin ta su Yusuf Kano ba. Domin duk ɗan wanda ya waye gari ya samu kai ne a jihar Zamfara yanzu, in ka je Tsafe, asibitin Tsafe, in ka shiga NYSC camp, in ka taho a ka shiga nan makarantar koyar da jinya da ungozoma, wato School of Nursing kenan, in ka dawo ka koma nan ka shiga asibitin Farida, ka je ko ɗakin haihuwa ɗai ka ɗauko hoton ta ka gani don su irin su Yusuf su gani. Ana gwamnatin mu wata alheri, wanda nan magana sector guda ce na kai ma ita a sector lahiya, wanda gwamnatin mu tana da six point agenda, wanda in ka kalli abun, su 'yan adawa suna ganin abun da muke in reality. So don haka waɗanda ke adawa suna mutum wata alheri, waɗanda ke jayayyar kuma su ci gaba da jayayyar. Za mu isko su inda za mu fagen jayayyar, kuma za mu sake gwada musu mun yi ƙarfin su ta ko'ina.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.